Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shirin daga masu kallon mu. Yau wannan shirin ya yi canji domin zai kawo muku hira da dukkanin ma'aikatan gidan wannan talabijin na Arewa 24 domin jin abin da ke bakin su, saboda wannan gidan talabijin na Arewa 24 ya cika shekara ɗaya cif da fara yaɗa shirye-shiryensa. Saboda haka za mu bi kowane ma'aikaci inda yake aikinsa ko kuma ofis ɗinsa domin ya gaya muku albarkacin bakinsa, ya ake zo gidan nan, ya ake fara aiki, kuma yanzu a ina yake. Domin ganin su a wannan, ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai sunana Alkawas Abubakar Awal, kuma ni mai ba da umarni ne mai kuma shiryawa a wannan gida namu na Arewa 24. Kamar yadda ka tambaye ni aikin da nake yi, ina ba da umarnin ɗora murya akan hotuna. Mukan kira wannan da Turanci dub voice, wato muna dubbing voices akan pictures. Aikin da nake kenan. Gaskiya da aka ɗauke ni da farko ba nan nake ba. An ɗauke ni a matsayin producer director a ɓangaren da ya shafi matasa, watan youth team. Alhamdulillah mun ba da gudunmawa a nan kafin aka ɗauko ni aka kawo ni nan. Don ba na manta wannan lokacin kusan ba ma da yawa a gidan. Ba ma fara ma ɗauke-ɗauken hotuna ba. Muna shirye-shiryen, muna tsare-tsaren watan tsara yadda shirye-shirye su kasance a wannan gida. An zo an rarraba mu, an kakkasa mu, wannan suna wannan ɓangare, wannan suna wannan ɓangaren. Mun ji daɗin aiki sosai a wannan lokacin, don kusan a wannan lokacin ne muka zauna muka tsara shirye-shiryen da yanzu haka mai kallo yake kallo a talabijin. To amma da aka zo aka buɗe nan, sai kuma aka sake dubawa aka ga ai na daɗe ina aiki da gidan rediyo. Kusan na saba da abubuwan da ya shafi murya haka sosai. To sai aka ga gaskiya ya dace a kawo ni nan saboda na zo na yi abubuwan da nake a nan, wato shine ɗora murya akan hotuna. Alhamdulillah, abin da nake yi ɗin gaskiya ina jin daɗin aikin da nake yi, duk da cewa akwai ƙalubale wanda ba za a rasa ba. Lokacin da na zo nan, wannan na'urar ban iya sarrafa ta ba yadda ya kamata. To amma a nan ɗin na koya, kuma yanzu ko da babu wanda yake sarrafa min na'urar nan, tunda ni ba da umarni nake a nan, akwai mai ɗauke-ɗauken waɗannan, mai sarrafa na'urar nan. To ko baya nan zan zauna na yi aiki na yadda ya kamata da ni da abokanan aikina. Na san mai kallo yawanci akwai fina-finai da suke gani irin wanda ake ɗora murya na Hausa da ake sayar musu da kasussuka a waje. Kuma na san ba sai na faɗa ba, idan ka ɗauko wannan, ka ɗauko namu, ka haɗa, za ka ga akwai bambanci. Bambancin me? Bambancin yanayin muryar da yadda maganganun da suke fitowa da sauransu. Mu dai alhamdulillah, waɗanda suke ɗora mana murya, wato wanda muke kiransu artist, voice dub artist, ƙwararru ne. Haka kuma mu ma alhamdulillah akwai ƙwarewa wajen namu aikin. Bayan haka kuma na'urar da muke aiki da su gaskiya na'urori ne da in ka zaga duniya za ka tarar su ɗin ne dai. To muna sa ran nan gaba za mu sake tashi tsaye sosai domin ƙaro wasu na'uran. Bayan haka kuma su kansu wanda suke ɗora mana muryan za mu sake ba su horo na musamman. To nan gaba muna sa ran in Allah da za mu sake ƙoƙarin kawo waɗanda abubuwan da suka fi wanda muke a yanzu. Don burinmu kenan mu ga mun kai certain wani stage in Allah ya yarda. A ci gaba da mana addu'a. Na san in Allah ya yarda nan gaba za mu kawo muku abubuwa da dama da yardan Allah.
Sunana Tijjani Isa Kazaure, kuma ni aikina shine wato ɗaukan murya a wannan gida na Arewa 24. Alhamdulillahi, wato farkon samun aikina a Arewa 24 gaskiya wato na zo na tarar da wasu abubuwa wanda yake zan iya cewa kamar ma ban san komai ba. Saboda lokacin da na shigo gidan nan, wasu abubuwa da na zo na ɗan samu tangarɗa da su, duk da akwai kasan akwai kayan aiki na zamani wanda yake abubuwan da baka saba yin aiki da shi a waje ba, kuma ya zo an zo an samu wani aiki ko kuma an samu wasu kayan aiki Wanda yake kai ba ma ka taɓa ganin ma irinsu ba. Sai ya zamanto kai yanzu ka zo ka same su kuma an ce da su za ka yi aiki. Saboda haka sai na fuskanci wata, ko kuma ba zan ce matsala ba a taƙaice. Tunda dama da an kawo ka za a miƙa ma kaya a ce to gashi nan zauna. Bismillah ka fara aiki, saboda dama an san aikinka ne. To kai ƙalubalenka ne ka zauna ka ga wani irin aiki ya kamata ka fara yi da waɗannan kayan. To sai dai kuma duk da haka da lokacin na zo na samu akwai maigidana wanda yake shine sa wannan head of sound, wato Friday. Kuma daga baya shine ya nuna min cewa wato idan kana neman abu kaza ga guri kaza za ka same shi. Idan kana neman abu kaza a guri kaza za ka same shi. To ta hanyar shi ya ɗan fuskantar da ni, ya kuma nuna min aikin da zan yi da kuma irin abubuwan da zan yi amfani da su na wannan kayan zamanin da na zo na tarar da su a gidan, wanda yake a waje da kafin in shigo gidan ban yi aiki da irinsu. Wato gaskiya ni ban samu kaina a cewa wai idan na zo in ce ba zan iya aiki da abu kaza ba. Da na zo aka ce min gashi, na tabbata cewa zan iya shi. Ba kuma wani abu ya sa ba, saboda tun kafin in zo dama akwai abubuwan da dama duk lokacin da aka ce yau kana amfani da abu kaza, to akwai abubuwan da zai zo dole za a riƙa updating ɗinsu. Idan wannan version ɗin ya zo, to kuma next time ko kuma bayan shekara ɗaya wani abu zai sake fitowa. To dole shi ma ka zo ka zauna ka koye shi. Kuma wataƙila lokacin da za a kawo babu wanda ya ƙila ya taɓa amfani da shi. Ƙila kawai browsing za ka yi sai dai ka gan shi, ko kuma a YouTube za ka ji za ka tashi ka duba za ka iya ganin shi, ka downloading ɗin shi. To dole kai da kanka za ka nemi yadda za ka fara aiki da su. To shi yasa lokacin da na zo gidan nan, kafin ma a nuna min wasu abubuwan ma, ai kawai dama ina ganin cewa wannan abun ba zai gagare ni ba. To amma duk da cewa na san dole duk abubuwan da yake wataƙila baka taɓa cin karo da su ba, dole za ka ɗan samu wasu matsaloli nan can da nan. To amma kuma matsalolin da aka same su, abu ɗaya kawai za a ɗan fara nuna maka wannan a guri kaza da ka san shi lokacin kana amfani da kaza ba a nan yake ba, yanzu yana wuri kaza. Wannan kuma shi ne fa abin da ka sani mai suna kaza ɗin shi ne aka canza mai suna ya koma kaza. To irin wannan dole za a yi guiding ɗinka kafin ka fara aiki da irin wannan kayayyaki. To alhamdulillah, gaskiya Arewa 24 ta yi matuƙar ƙoƙari matuƙa gaya. Ƙoƙarin kuwa da zan ce ta yi shi ne, kafin in zo gidan nan da nakan kalli wasu tashoshi ko kuma wasu fina-finai wanda aka ɗan juya da harshen Hausa da sukan ɗan ce za su fassara shi daga wani yare zuwa yaren Hausa. Misali ana magana da wani da yaren wata ko kuma wasu ƙasa ne suke wani fim, sai a fassara shi zuwa Hausa. To gaskiyar magana da na fuskanci kaina a irin ina ta cewa wanda su waye suke irin wannan aikin ne, wata saboda abu raina na ɓaci saboda ganin yadda aikin nake ganin shi kamar aikin wato is not professional, because za ka ga hoto yana tafiya daban, murya tana tafiya daban. Abun ya matuƙar mun ciwo sosai, wanda ina tunanin cewa ina ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan aikin, da ni ma na ba da gudunmawata wajen gyarawa. To alhamdulillah, lokacin da na zo Arewa 24 aka kuma sai na yi sa'a matuƙa ga aka kawo ni wannan ɓangaren inda za a tace murya, kamar sun san abin da ke cikin zuciyata. Saboda haka ina shigowa farko lokacin da zo gurin director Alƙawas, lokacin da shi kanshi ya burge ni gaskiya.
Da farko sunana Mustapha Adamu Indabawa. Aikin da nake kuma suna da yawa, ba za su lissafu ba a yanzu. Amma dai aikin da aka ɗauke ni a kai shine ni ne head of translations. Magana ta gaskiya, kowane mutum dai an ce aikinsa ya sani. Amma magana ta gaskiya, mu a nan wajen fassara muna ganin kamar cewa aikin ya fi wahala. Saboda yawanci an kawo maka aiki ne daga wani yare. Misali kamar 99 da yara suka fi sani da Dutsen Nur, ba da Hausa aka yi shi ba. Irin su fina-finan Indiya, irin su tarihin sahabbai, tabi'ai, duk irin waɗannan abubuwan da Larabci aka yi su, wasu da Turanci, wasu da yaren Turkey, wasu da French. To a kawo maka wannan a ce ka mai da shi yadda Bahaushe zai yi shi, to wani aiki ne ja. Don haka mun sha fama a nan, wani lokacin ma a junanmu sai muyi kamar za mu yi faɗa, amma mu yi haƙuri mu dawo, saboda mu musulmi ne, mun san kuma addininmu yana da tsari. Tsarin nan shine mu yi amfani da hujja. Duk mutumin da ya fi ka hujja a rayuwa, to ya kamata a ce ka saurare shi kuma ka bi ta. Wannan shine yake nuna teamwork, abin da muke kira kenan. Mu a nan kanmu a haɗe yake, kuma gaskiya muna aiki tuƙuru, kuma aikin fassara ga duk wanda ya santa ya san menene. Definitely akwai ƙalubale kala-kala. Saboda abin da yake a Hausa ba lallai ne a same shi a Turanci ba. Abin da yake a Turanci kuma ba lallai ne a same shi a Hausa ba. Na sha ba da wani misali. Idan Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, idan Bature zai fassara ya saka a garinsu, bai san jinka ba, bai da ita.
To shi sai a nemi cewa menene ya zama daidai da wannan. Sai Bature ya ce a tree cannot make a forest. Saboda shi forest ɗin ne da shi. Mu kuma ba mu da forest a nan. Nan Sahara ce. To shi yasa mu kuma namu shine mu ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Kaga me ya kawo fassarar bishiya da hannu? Ai ba za su zama ɗaya ba. To fassara ita haka take. Ba ana nufin wai duk kalmomin da ka gani ka fassara su ba, a'a. In Bature ya ce abu kaza a yarensa me yake nufi? Da Bahaushe ne me yake nufi da wannan? Shi ne kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nura Ahmad, kuma an ɗauke ni a matsayin marubuci a wannan gida. Sai dai kuma irin yadda yanayin gidan yake da kuma yawancin ma'aikatan, za ka ga ba wannan aikin kawai da aka ɗauke su a kai suke yi ba. Saboda haka muna yin wasu ayyukan da a koma bayan rubutu kenan. Akwai aiki da aka yi na fassara wanda da farko gaskiya mun samu ƙalubale tunda wani abu ne sabo da muka shigo cikinsa. Misali, farko da muka fara yi, an yi muka kai wa shi wanda ke kula da wannan sashe na fassarar, ya duba, aka yi mana gyare-gyaren da ya kamata. Wannan shi ya fara ɗora mu akan layi har muka zama da tafiya ta tafi aka zo aka goge. Kuma aka ɗau wani salo na ba wa mutane irin wani fassara a dunƙule na wasu abubuwa domin kawai su goge a kansu. Kamar yadda na faɗa, a gaskiya burin da nake da shi bai wuce na ganin cewa wannan tasha ta ɗaukaka fiye da kowace irin tasha ta gidan talabijin ba. Kuma akwai yiwuwar hakan, domin me? Za ka ga kowane ma'aikaci da aka ɗauka za ka ga ya goge ne. Sannan kuma akwai gogewa ta cikin gida da aka zo aka samu ake yi, ma'ana wajen ba da training ta cikin gida. Sannan kuma kamar yadda na yi bayani a baya, za ka ga ma'aikaci ga abin da aka ɗauke shi a kai, amma yana yin wasu abubuwan bayan abin da aka ɗauke shi a kai, wanda kusan kowane ma'aikaci a gidan nan irin haka yake.
Masu kallon mu, kar a manta ana tare da filin nan namu daga masu kallon mu, a inda kowane ma'aikaci yake bayyana irin farin cikinsa da kuma murna domin ganin wannan gidan talabijin na Arewa 24 ya cika shekara ɗaya cif.
To, da farko dai sunana Rakiya Usman, kuma yanzu haka ni ce content manager a dan tashar Arewa 24. Da farko dai da na zo gidan nan na fara as producer, director ne, wato mai shirya da kuma ba da umarni da masu shirin Gari Ya Waye. Bayan wasu watanni sai aka promoting ɗina as abin nan head of department na youth team. Bayan wasu watannin kuma yanzu aka sake promoting ɗina zuwa content manager na nan tashar Arewa 24 duka. Eh to, ba za a ce ba challenges ba, na matsaloli da ake fuskanta. Inda dai na yi aiki da AIT, na aiki da KTTV Katsina, duka ina producing programs, amma dai duk wuraren nan daban, each one yana da challenge da na facing a gurin. Amma da na zo Arewa 24, challenge da na zo na meeting a nan is totally different. To yanzu as a content manager kuma challenge ɗin is bigger. Challenge ɗin ya fi mun girma yanzu domin ba department ko in ce ɓangare ɗaya ne nake aiki da shi ba. Ina dealing ne da offices gaba ɗaya ne na Arewa 24. Yanda duk wani program da shiga da fitan shi, daga rubutawa har inda ake ƙirƙiro ideas ɗin da kuma a rubuta a paper har a je a yi filming kafin ma a tura ya je on air, duka sai su bi ta hannuna kafin su fita. To ka gan challenge ɗin babba ne. To albishirin da nake ma masu kallon mu shine su ci gaba da kallon tashar Arewa 24 domin shirye-shiryen da muka kawo musu a baya kaɗan kenan suka gani, kamar su mataɓi ne. Domin yanzu muna shirya musu, muna zuwa musu da shirye-shirye da suka fi na da, kuma dai duk da haka ba zan ce mu kaɗai muke ba, da taimakon su ne muke samun mu gyara wannan shirye-shiryen namu don su kara kyau kuma su kara samun abin nan saƙonni a cikinsu. Don haka zan ce kawai abin da Bature ke ce, sit back and relax. You're going to watch a very good programming in the next coming year. Kawai natsuwa za ku yi, kuma duk inda kuka ga mun yi kuskure, don Allah ku jawo kunnen mu, ku gaya mana ga kuskuren da kuke yi, ga shawaran da muke ba da, ko kuma a'a ya kamata ku yi shi haka ko kuma ku yi shi haka. To kun ga idan kuka gaya mana, mu ma kanmu za mu ji daɗi, ya nuna mana cewa kuna kallon mu kuma kuna ga satin abubuwan da kuke buƙata daga gurin mu. Kuma mu ma ta ɓangaren mu za mu tabbatar da cewa Mun fidda shi gaba ɗaya, mun yi muku duk abin da kuke buƙata a gare mu. So albishir na shine ina ma fatan Arewa 24 alheri da kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma Allah ya ci gaba da taimakon mu.
Ni mai suna Friday David. A matsayina wannan gidan shine shugaban masu ɗaukan sauti. To dai kamar yadda ake sauraron sauti da muke ɗauka a nan gidan. Me zan ce secret behind sautin shine natsuwa da kuma kunne. Kunne ita ce equipment na sound, ba kayan ɗaukan sautin ba ne, amma kunnenka shine abu mai muhimman mai amfani a cikin ɗaukan sauti. Saboda haka a wasu gurare akan ɗauki sauti ba ɗaukan mataki, ko mutum ya ɗauki sautin da kyau ko ba da kyau ba, ba za a ɗauki mataki ba. Kawai za a editing komai kawai a tura mutane suna sayan kaset. Amma a nan in baka ɗauki sautin da kyau ba, to za ka ba da lissafi a kan aikin da ka yi. Shine bambancin kenan. To abin da yake taimakon mu a nan kenan. Ba halin ka je waje ka je ka yi aiki ka kawo sautin da ba kyau. In ka kawo to ka shiga uku. Eh, gaskiya kam idan muka tsinci kanmu a wasu guraren da akwai hayaniya, to dole ne ka zauna ka yi tunani mene ya kamata ka yi da za ka samu wannan sautin da kyau. Don in ka dawo ofis ba za ka samu matsala ba. Saboda haka dole ne ka zauna ka dubi yanayin gurin tukuna, ya yanayin gurin yake. Sannan ka dubi kayan da ka tafi da shi. Sannan ka yi tunani mene ya kamata ka yi. Sannan kuma ka sake tunani wani ɓangare za ka sa wannan mutumin. Sannan wani ɓangare za ka sa kayan aikinka. Wani side ne za ka facing, sannan wani side ne mutumin ma zai facing. Eh, in Allah ya yarda kamar yadda muka cika shekara ɗaya, mun ma masu kallo alkawari cewa za mu samar masu sautin da ya fi wanda suke ji. Domin mun ƙara goguwa kowane rana muna bincike, muna ƙoƙarin mu samo wasu kayan aiki da kuma techniques da zai sa mu samu sauti masu inganci fiye da wanda muke samowa, Allah ya yarda.
Muhammad Sani Gwarzo, wanda aka fi sani da Gwarzo. Aikina a nan gidan shine ɗaukan murya. Eh to, na yi aiki na ɗaukan murya amma a radio stations ne, ba wai a talabijin ba. Wannan shine aiki na farko da na fara a gidan talabijin. Eh to, gaskiya maganan gaskiya ya bambanta sosai. Domin a wancan lokacin ayyukan da muke duka a studio ne muke ayyukanmu. Kawai mutum ne zai zo ka yi recording ɗin shi a studio ka tafi, ba wani zancen tunanin wai ambience da wani abun nan. So wannan karan kawai sai kuma aka kwashe ni aka kai ni field. Aka ce in fita da team mu je. Farko ma aikin da na fara yi ma da aka fara ɗauka na ma da drama team aka haɗa ni da head ɗina. Aka ce mu je, wanda aikin yana ɗaya daga cikin ayyukan ma da suke da wuya a ayyukan gidan nan. So aka haɗa ni aka ce a can za mu je za a yi mun training ɗina. Muka je can, a can na je na fara abun nan, aka zo kuma aka haɗa ni da wannan team ɗin da na yi aiki da su kusan wata 4 zuwa 5, that is youth team. Ƙalubale kam an fuskanci ƙalubale da yawa. Sabida na farko da na zo equipment ɗin da na samu ba na tarar da su sun bambanta. Wa'ansu ma a nan ma na taɓa ganin su, na fara aiki da su. So sun ɗan ɗauke ni ɗan lokaci kaɗan na yi mastering ɗinsu, na iya amfani da su. Sannan kuma wani lokacin sai ma mun je waje ka ga cewa mutane sun zo, jama'a ka san jama'a daman mutane suna son su ga kyamara da waye. To nan sai ka je in ba kana ta roƙon mutane ba su yi shiru su yi waye sannan mu samu. To wani lokacin ma wani ma sai kuna cikin recording kawai zai zo ya ta danna ma horn. To wanda kuma mu ba mu ga motar ba, kyamara ba ta ɗauki motar ba ko a daidaita sahun, to ta yaya za a ce an ji wannan ƙaran wanda mu a nan idan ka kawo ana ce mai zunubi. So kun yi ka ɗauko zunubi wanda ba a so, ambience ɗin da ba a ga abun ba ka ɗauko shi. Duk wannan abubuwan Mun yi ƙoƙarin mu avoiding ɗinsu. Wani sa'in kuma sai mun fita ma dai a samu wani tsaiko na wasu abubuwan duka. Walla ga equipment ɗin ko kuma ga mu kanmu dai wani abun da ya faru haka. Yauwa to alhamdulillahi, daɗin abun shine yanzu duk mun gane kan equipment ɗinmu sosai. Kuma in sha Allahu game da sauti, yanzu ma kuka fara jin sauti mai daɗi wanda gabaki ɗaya duk ba mu ɗauke muku kowane station ba a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, a duniya babu sauti mai daɗi kamar namu. To in sha Allahu za ku ringa ganin ingantaccen sauti daga nan Arewa 24.
Da farko dai sunana Rabi Muhammad Adam, duk da cewa dai an fi sani na da Rabi Gumel. Da a cikin ofis masu Gumel kawai suke cewa ba san sunana na gaskiya ba. Ni ina aiki ne a ɓangaren tace hoto a nan gidan talabijin na Arewa 24. Eh to, alhamdulillah, saboda ni a wurina Arewa 24 kamar makaranta ne. Saboda na zo na ga wasu abubuwa baƙi wanda ban san su ba. Duk da cewa harkar tace hoto aikina ne tun a wani lokaci da ya wuce, wani abu ne da na je na karanta, na zo na yi a wurare daban-daban kafin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ni wannan gidan talabijin na Arewa 24. To amma da na zo sai na ga wani sabon al'amari daban. Kama daga yanayin kayan aiki da yanayin lokacin da za ka zo aiki ka tashi, zuwa yanayin shi kansa aikin da za ka yi, da kuma irin yanayin saurin da za ka yi ka yi aiki. Saboda har kullum ina faɗa, ni wannan ya fi in kira shi makaranta akan ma'aikata. Ba don komai ba, lokacin da na zo sai na kaman ban san komai ba. Gashi na iya amma abubuwa da yawa sai da aka koya mun. Kama daga nan zan operating kayan aiki zuwa ga yanda zan yi aikin. Sannan akwai wani abu guda ɗaya da ba zan manta ba, daga lokacin da za a buɗe gidan talabijin ɗin nan. Wato wani abu ne wanda ɗaukacin wanda aka buɗe gidan talabijin nan da shi ya sani. Wani experience ne wanda ba kowa ne zai iya ya manta wannan abun ba. Idan muka yi la'akari da irin kwanakin da muka yi muna aiki, ba lokacin tashi, ba lokacin zuwa aiki, ba lokacin tafiya gida, ba lokacin bacci. Ba a kowace ma'aikata ne za ka yi irin wannan aikin ba a lokaci guda. To amma ba mu damu ba saboda me? Saboda it's an experience, wani abu ne wanda samu ne ba a ko'ina za ka yi ba, wani abu ne na ci gaba da sani. Wai Allah, ga shi abin ya taimake mu har zuwa wannan lokaci saboda kullum ci gaba muke samu daga wannan mataki zuwa wannan mataki na aiki, daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi na aiki, har mun zo tun abin yana ba mu tsoro, har mun saba, har mun zo muna yi akan lokaci saboda wani aiki ne da za a baka ace daga lokaci kaza, aikin talabijin haka yake. Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza muna so za a sa kaza, dole ne ka yi shi within wannan lokacin da aka baka. Tun muna kasai har mun zo mun iya, har ma mukan yi abin da ya fi wanda ake tunanin za mu yi a wannan lokacin. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Babu abin farin ciki irin ka yi aiki ka ga ya yiwu. Ka yi aiki ka ga ya yiwu, kowa ya ce kai amma wane ya yi ƙoƙari. Mutane 'yan kallo su kalla su ce ka yi ƙoƙari a wurin aikinka aka ka yi ƙoƙari. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Sannan baya ga bayan haka, ba ƙaramin abu ba ne kana aiki tare da mutane har a zo a kalle ka ace ka cancanta a ƙara maka matsayi ko a ɗaga ka zuwa wani muƙami daban. Ni edita ne a cikin 'yan uwana, amma cikin ikon Allah sai gashi an ƙara min girma, na zama senior editor. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, na san ba kowa ne ke ba, Allah ne ya yi. Sannan da kuma mutanen da muke tare da su, sai an ga irin yanayin aikinka da yanayin zamantakewarka da abin da kake bayarwa, sannan ne Allah zai taimake ka har ka samu wani matsayi a cikin wurin da kake zaune.
Kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako, a inda kuka ga fuskokin waɗanda ba a saba ganin fuskokinsu ba, wato kamar marubuta, masu fassara da masu ɗora murya da kuma masu ɗora hoto mai motsi. To waɗannan dai su ne ilahirin ma'aikatan gidan wannan talabijin na Arewa 24. Sati mai zuwa kuma za ku ji hira yadda ta kaya da mutanen masu kallon waɗanda ba ma'aikata ba ne ba, wato mutanen gari ne na Kano da ma wani gari gabaki ɗaya, domin jin su ma irin albarkacin bakin su. Don haka a kasance da mu sati mai zuwa. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman, mu kasance lafiya.